Mitar a inda za mu kama. Don cigaban al'umma aka ƙirƙira. Ya ku al'ummar Kano muna ta kira. Har ma makota duka kowa.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci na sanyi. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu na Sirrin Mata. Ni mai gabatarwa Umma Suleiman Sha'aibu 'yan awaki, Anti Baby. Wannan shiri sabon shiri ne wanda za mu ringa kawo muku a gidan wannan rediyo mai farin jini, Aminci Rediyo, wanda wannan gidan rediyo ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. An yi tunanin kawo wannan fili ne domin tunanin bawa ko kuma mu ce tsamo 'ya'ya mata daga cikin halin da suke ciki, wasu 'ya'ya mata ko mu ce yawancin 'ya'ya mata. Domin idan aka duba ko aka yi percentage, kashi 80 daga cikin 100 na 'ya'ya mata da yawansu suna cikin na wannan zamani a wannan lokaci suna cikin wani hali yanayi ba a cikinsu. Duk wanda ka zo ko ka zauna ko ka hira da shi ko ka tuntuɓa, za ka ji ba zai rasa matsala ko kuma ba zai rasa damuwa tasa da take damunsa a zuciya. Wata ma abin yana cinsa amma ya rasa wanda zai gayawa. To muna ganin a dalilin wannan fili, idan dai har suna tare da mu, za su samu mafita. Kuma tafa dai tafa dai ana yi yau ana yi gobe, ba za su rasa samun tsintar matsalarsa a ciki an kawo ta kuma an faɗi warakarta da maganinta yadda za a yi a warware ta ba. Da fatan yan uwana mata za su kasance da mu a cikin wannan fili kuma za su ci gaba da bibiyan mu a koyaushe. A tare da ni a cikin wannan fili ina tare da Hajiya Badi'a Abubakar Nuhu. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Yawwa. Wannan fili zai ringa tattaɓo abubuwa sosai, kuma kowane sati za mu ringa ɗaukar matsala guda ɗaya muna warware ta. Akwai abubuwan za mu dinga ɗaukar ɓangarori daban-daban waɗanda sai mace ta haɗa su ne, ko na ce sai da su ne mace take zama cikakkiyar mace. Macen da ta san kanta ita ce wacce ta haɗa waɗannan abubuwa, ko kuma ita ce wacce ta san waɗannan abubuwa, ko kuma wacce ta fita daga cikin waɗannan abubuwa ita ce ta san mace. Wata matar tana cikin matsala kuma tana ganin koyaushe kaman ita ce ta zo duniya a rashin sa'a, ko take zaune kaman ita ta rasa dai ma me yake damunta, ko kuma kaman duk wani abu a kanta ya ƙare. Za ta ga tana addu'a, tana wasu abubuwa, amma ta kasa samun mafita. Ya za ta yi da ranta? Ta kasa me ita sai a ganinta ko kuma a iyakacin tunaninta, ya haka ita koyaushe daga wannan sai wannan sai wannan. Wanda idan aka juya aka juyo aka bi aka bi, sai a ga wata matsala ma daga gare ta ne. Duk ko menene ita take janyowa ko kuma ita take haifar da ita kuma bata sani ba. A hankali a hankali za mu ringa bibiyar abubuwa kashi-kashi, ko kuma mu ringa bin abubuwan daki-daki, ko kuma mu ce dalla-dalla. Yan uwana mata na gida, ina fatan dai kuna tare da mu. Da farko ina son kafin mu shiga cikin wannan shirin ina son mana shimfiɗa. Mace ita kanta mace, ina son wasunmu da yawa, ko kuma in ce wannan magana ina yin ta ne tsakanin maza da kuma mata da kuma dukkan kowa ma da yake tare da mu. Ita kanta mace, mecece jinsin mace? Wace ce mace? Mace, kowa ya san mace jinsi ne na ɗan adamtaka, amma na mace. Ita mace an halicce ta abu ce mai rauni, shi ya sa ma aka ɗauki zama aka bata irin harkar kula da gida, ba a bata wasu abubuwa da aka ɗauka aka bata kamar akan maza ba. Kuma shi isa aka ɗauki ragamanmu aka ɗora wa maza, su ne masu kula da mu, kuma komai namu yana ƙarƙashin su. Shi yasa ko menene aka ce maza su za su ringa mana, kuma su za su ringa kula da mu, su ringa kula da rayuwarmu. Shi yasa muke so maza idan suna kula da mu, in suna tare da mu, su ringa bibiyar mu a shirin nan. Watakil wanda bai fahimta ba zai fahimta. Mace aba ce mai rauni, jinsi ce mai rauni, kuma mace tana da wani irin hali na tausayi Da ba ta da ƙarfi, ba ta da wani, tana buƙatar kulawa, tana buƙatar tausayawa, tana buƙatar tarairaya. Saboda haka wani abin da mace za ta yi idan ta yi shi, duk girman mace ba ta wuce ta yi abin da za ta yi shi a ganta kamar 'yar ƙaramar yarinya ce ta yi ba, wadda dama ita haka take macen. Shi yasa ake cewa yawanci hankalin mace da namiji ma ba ɗaya ba ne. To ku kuma yan uwana mata, ka ku jinna ta faɗa haka ku ga kamar na ba da dama da za ku je abubuwa ku yi, ana cewa irin ai mu dama an ce kaza ne, ku je ku yi ta hauka, kuna sangarta, kuna abubuwa, ana cewa ai mu dama an ce masu rauni ne, sai kun je kun yi kwaba ku zo kuna cewa ai ku dama mata haka kuke. A'a, ki sani duk matar da ta isa mace ko kuma macen da ta san kanta, ana son ta haɗa wayannan abubuwa da farko sannan ta cika mace. Da farko ana son mace ta zama mai ilimi, mace ta zama mai haƙuri, mace ta zama mai ladabi da biyayya, mace ta zama mai tarbiyya. Sannan kuma ana son mace ta zama mai kissa, mace ta zama mai nutsuwa, mace ta zama mai tsafta, mace ta zama mai kwalliya. Na san dai wa'annan abubuwan da na lissafo ba su kenan ba, kaɗan daga ciki kenan. Wayannan abubuwan da na lissafo kowanne za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya a hankali a hankali, saboda kowanne idan aka ɗauke shi topic ne mai zaman kansa guda, idan aka buɗa shi aka wara shi ya ƙunshi abubuwa da yawa, kuma za a ƙunshi abubuwa da dama. To yau bayanin abin da nake so ne magana akan shi shine me yake haifar da matsala ta zamantakewa tsakanin maza da mata a gidajen aure. Me yake sai ku ga an yi aure na so, in ana soyayyan nan kaman miji saurayi zai haɗiye budurwa, kaman kuma budurwa za ta haɗiye saurayi. Idan abin ya zo sai ki ga yara yanzu ana ta abu. Saboda ni dai ba zan ce ba wannan bace, amma kusan ni ga nauce ta ɓangaren hakan ba jiyau ba. Za ku ga yadda yara suke ta zumuɗi baran 'yan mata. Amma lokacin da aka ce yanzu nan aka yi aure, shekara ɗaya da yin aure, ko kuma wani lokacin ma samun ciki da wata 1 ko wata 2, shi kenan sai a ce yi shirya ta ci daga kan kaza ake cewa ne ko menene. Daga wannan kuma sai a fara, sai ki ga miji hankalinsa ya fara ɗauke da kan mace, zama kuma ya fara irin koma zaman doya da manja. Kafin mu ɗora jama'a, bari mu ba da lambar waya da za a fara turo saƙonni kafin lokacin da zai mu buɗe wayoyinmu domin ɗaukan wayoyinku domin ƙarin haske da tambayoyi akan wannan shirin ga 'yan uwanmu mata. Ga wannan lambar, duk mai saƙo da wani ƙarin haske ko wani bayani zai iya turowa a yanzu kafin an jima insha Allahu za a karanta. 08028586967, 08028586967, 08028586967. Banda kira, amma ta wannan layin za a ringa turo saƙonni domin jin amsar ku, amma da Allah banda kira, kawai turo saƙo ake so a ringa yi kawai. Da fatan kun fahimce ni. Akwai wani abu ina son zan kawo muku ɗan wani labari kafin mu buɗe kan shirin namu da yake ci min tuwo a ƙwarya. Kuma ka ku ga kaman ko ni mace ce ina bayan ƴan uwana mata, a'a. Da yawa za ku ga matan sun kawo min matsala ko sun zo sun kawo ƙara. Wasu ma za su zo da kukansu, amma idan aka zo aka yi zube ban ƙwarya aka zuba abin, wani lokacin na san macen ce take da gaskiya, amma za mu take mu yi mata faɗa, mu gaigaya mata, mu ce mijin, mu ce ita ce bata da gaskiya. Sai dai idan da hanyar yadda za mu ga mijin daga baya sai mu nuna masa kai ne fa kai rashin gaskiya a guri kaza da kai kaza kai kaza, ko kuma ka tafi ka gaskiya, kawai dai dan a zauna lafiya ne yasa muka yi haka. To abin da yake ba mu mamaki, ana yin aure wata 1 ko wata 2, ko kuma da zarar yarinya ta samu ciki wata 1 zuwa wata 4 ta fara laulayin ciki, shikenan la haula wala quwwata, sai ku ga yarinya ta lalace ta koma ɗe, shi kuma miji shikenan ba shi ba ita, bai damu da rayuwarta ba, ba wata tarairaya, ba wani alkintawa, ba ruwansa da rayuwarta, da shi da ita duk babu. Duk wannan tarairayar da soyayyar da aka yi kafin aure ta riga ta zama tarihi. Allah sarki, wannan abu yana bani mamaki. Auren da ya karko ne za ku ji an ce an kai shi irin shekara 1 ko an haifi ɗa 1 zuwa 2. To akwai wani abu da na yi harsashe ko kuma wani abu da yake ba har na ɗan taɓa yin wani ɗan research, na yi rubutu a kansa wanda na ce wayo mata, wanda ne wa rubutun da take wayo mata, saboda irin abubuwan da yake faruwa ko kuma irin abubuwan da yake faruwa ga mata. Bari ɗan baku kaɗan daga ciki.
Na ce a cikin wannan rubutun da na yi, ina so na ja hankalin mata akan su dinga ɗaukar komai ya zo musu da sauƙi, baran ma matsalar ɗa namiji. Domin na yi bincike, yawancin mata da suke mutuwa a sanadiyar ciwon zuciya ko ciwon ƙirji farar ɗaya ko to takaicin ɗa namiji ne yake taran musu a ƙahon zuciya, sai zuciyarsu ta gaza, sai su tsinci kansu a kabari bagatatan. Domin kashi 80 na matsalolin mata in za su gaya maka, to takaicin da ɓacin ran gidan aure ne. Sauran kashi 20 ne za ka ji su da wata matsala ta daban wadda bata shafi maza ba. Wayyo mata, to don me? Wallahi ki sani, in kin mutu shi alhinin kwana 3 zai iya koma sabgoginsa, ya ci gaba da rayuwarsa, watakila ma kafin ki 40 ya auro wata. Kin ga ba wanda kika cuta a nan sai 'ya'yanki da iyayenki. Don haka mu dinga sakawa zuciyoyinmu lislama, muna kau da komai a cikinta, muna ɗaukar komai da duk abin da ya zo mana da sauƙi. Na je asibiti sashin mata masu ciwon zuciya domin yin bincike da nake yi. Domin yin binciken da nake yi na ganin zuciya zuwa asibiti ganin likita, a gurin ganin likitan zuciya ranar Talata, abin ba kyan gani, labaransu ba daɗin ji. Wallahi wata in kana magana da ita ba za ka iya ƙarasa jin ƙarshen labarinta ba, domin kuka ya ci ƙarfinka, ya ci ƙarfinta. Yawancin matan ba sa lissafuwa waɗanda suka kai taran safe ba su je ba, sun makara, ba za a karɓi katinsu ba a ranar saboda tsananin cunkosansu, saboda tsananin yawansu da cunkosansu a ɗakin likitan. Mace wata a tsaye, wata a zaune, wata a kwance, wata a ƙasa, wata a durƙushe, wata ta haɗa kai da gwiwa, wata ko ta haɗa kai da bango. Wayyo mata! Haka take a ɓangaren ganin likita na hawan jini na mata. Shi wannan ma wallahi duk mai son gamawa da wuri sai dai ya je kafin asalatu ya kama layi. Wasu kuma sukan je kamar 11 dare su kwana a can. Wasu ko su tura 'ya'yansu su kwanar musu a can domin su saka musu katinsu a layi. Shi ma cunkoson wannan guri da ganin mata kala-kala a jigace cikin fukacewar ciwo, abin ba a cewa komai. Dama ciwon hawan jini idan ka je gurin sai ka ce mata ne suka ƙirƙiri ciwon. Ciwon hawan jini ga mata ya tashi daga kan babbar mace ya koma kan matashiyar mace daga shekara 18 zuwa sama. In dai ta shiga ɗakin aure, to ciwon yana iya ritsawa da ita in har ta yi rashin dacen samun abokin zama na gari. Wanda a wannan zamani kashi 70 cikin 100 za ku ji mata ba su da wata matsalar faɗa da ta wuce ta mazajensu. Wayyo mata. Daga nan ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je ɓangaren zuciya na maza a asibitin shi ma domin ganewa idona, domin tantancewa ko su ma hakan take. Amma ina zuwa inda aka yi min kwatance, na zauna a bencin ƙofar ɗakin domin ganin masu ciwon da yake ban je gurin ba sai wajen 11:30, shiru-shiru ba kowa, sai labule da fankar ɗakin likitan ke hankaɗowa waje waje yana komawa. Daga can na ga wani mutum ya fito daga ɗakin da kayan aikin leburanci a jikinsa. Na tashi na nufe shi ina ce masa, "Malam, magana nake." Ya ɗan dakata har na ƙaraso gare shi, na gaishe shi cikin fara'a, ya amsa a gaggauce. Ni ma cikin ƙaguwa na ce masa, "Dan Allah, ina ne ɗakin ganin likitan zuciya na maza?" Na ce masa, "Dan Allah, ina ne ɗakin ganin likitan zuciya na maza?" Ya sa hannu ya nuno min ɗakin da ya fito daga ciki. Can ne, ya ce min. "Yau ba aiki ne ban ga kowa ba?" Na tambaye shi. Ya ce ai da yake ba mutane da yawa, tuni likitan ya gama duba su, har ma ya je ofis ɗinsu na likitoci zai huta. Na ce masa, "To, na gode." Ya ce min, "Yawwa." Har na yi gaba ya waiwayo ya kalle ni ya ce, "Wani kike nema ne?" Na ce masa, "Eh, kwatance aka yi min, amma tunda sun tashi shi kenan. Amma dan Allah, ina ne gurin ganin likitan maza masu hawan jini?" Ya waiwaya bayansa ya nuno min wani ɗaki can nesa da mu. Ya ce, "Kin ga ɗakin can waɗanda mazan can huɗu suke zaune a ƙofarsa?" Na ce masa, "Eh." Ya ce, "Nan ne, su ma sun kusan tashi, kin ga saura mutum huɗu su gama duba marasa lafiya." Na ce masa, "To, na gode." Ya tafi zuciyata taf da tunani kala-kala. Kaɗan daga cikin tunanin, shin mai yasa mu mata wannan ciwuka ya fi yawaita a gare mu? Mai yasa yawancin maza Ba sa tausayawa matansu kuma ba sa taɓa yi musu uzuri. Wace gudunmawa ya kamata na bayar domin mu bayar gaba ɗaya da mu masu jinmu da kuma ni kaina da ne wannan bincike domin magance wannan matsaloli da ke addabar mata har su dinga haifar musu da waɗannan manyan cututtuka waɗanda yawancinsu ba sa ƙyale su har sai sun danganta su ga kushewa? To jama'a, kun ji a taƙaice ɗan binciken da na yi, kuma in mun buɗe ɓangaren wayanmu domin amsa waya, shi ma muna buƙatar gudunmawarku da kuma shawarar da ya kamata a ba mata. Duk da dai wannan abu ne mai sauƙi ko kuma in ce abu ne a buɗe, yawancin mata na san suna da wani irin abu wai shi zafin kishi. Da yawansu za ku ga abin da yake sa musu irin wannan abin abin ne da bai kai haka ba, ko da yake kishi halak ne kuma asali ya samu tun daga asalin asali, tun da an ce mata ma annabi sun yi kishi. To shi wannan zamani ko kuma in ce a yanzu ai kishin zaman jin daɗi mijin da ake wannan shi ake kishi, kuma yanzu kishi ma ai na gogayyar kyautatawa da kishi neman na kai ake yi. Kuma kishi in za a ba a hana kishi ba, a yi shi musu. Ban ce wai kishi ne gaba ɗaya haifar da matsalar nan ba, amma ni na tabbatar abin da ya fi haifar da matsalar nan a iyakacin na binciken. Ban kuma ce wai sai an yarda da ra'ayi na 100% ba, amma wulaƙantarwa da muzantarwa da abubuwan da suke musu, ko kuma in ce abubuwan da mazan suke wa matan, shi yake haifar da irin wannan matsalolin. Idan ana faɗan matsaloli kala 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 kuka ji ta, wata wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Kuma idan muna tare da ku a wannan fili za ku ringa jin su, za mu ringa kawo matsaloli, za a ringa turo saƙonni, za mu ringa faɗar kalolin matsalolin mata ɗaya ɗaya kaɗan kaɗan haka kuna ji, za su ringa turo da saƙonni kuma za ku ringa jin matsalolinsu, duk da ba sai su ringa faɗar sunansu ba, za mu ringa ba su shawarwari insha Allah. Bari mu ɗan huta kafin mu ci gaba, mu ɗan sha ruwa.
Yawwa to. Bari mu ci gaba da bayanin a inda muka tsaya. Ina bayani ne akan zamantakewar mata da mazajensu, akan yadda mazan suke yi wa mata. Ana yin aure a ringa samun matsala nan da nan, kuma bayan mazan su ne shugabannin matan, sai ki ga rigima ta yau daban ta gobe daban, an kasa gane kan abin. Wanda in ka bibiya wata ki ga abin da bai kai ya kawo ba ne. Kuma wanda tun farko na riga na gaya muku cewa rauni na macen, ita mace mai rauni ce, dole sai an bi ta a hankali, ita dama da raunin aka halicce ta. Kuma abin da ya sa macen, Allah ya sa mace ta kasance mai rauni, saboda dama tun da aka halicce mace, aka halicce ta za ta samu ciki kuma za ta haifa, za ta yi raino. Duk mutumin da aka ce raino yana ƙarƙashin shi, sai an saka masa tausayi da jin kai a zuciyarsa da haƙuri. To shi yasa ta kasance mai rauni. Idan da mace ba mai rauni ba ce, to ba za a iya bata raino ba. To shine sirrin raunatakan mace, saboda wannan rainon da aka bata. Shi kuma namiji kula da gida jarumi ne, jarumtaka ce da shi. Shi a gurinsa yake, shi zai kula da mu mata, ya kula da iyali, ya kuma fita ya nemo mana. Kaga ai mace ba ta zuwa yaƙi, shi ko namiji zai fita yaƙi. To wannan dalilin shine sirrin da yasa aka ce mu mata muna ƙarƙashin namiji. To tunda an ce muna ƙarƙashin ku iyayen gidanmu maza, me zai sa a ce kuma duk abin da muka yi komai ƙanƙanta shi, ko da a sa ma laifin ne, ba za a ringa mana uzuri ana kallon sa a matsayin uzurin ba? A ɗaga mana ƙafa ɗaya yau, a ɗaga mana ƙafa biyu, a ɗaga mana ƙafa uku. Amma duk abin da aka yi shi, aka yi shi yau, aka yi shi gobe, aka yi shi jibi, aka yi shi kai yau, wani namijin wallahi tallahi ko yaya matarsa ta yi abu, shikenan fa fat ina wuta in saka ki, ba ɗaga ƙafa ba menene. Da shi da ita sai a rasa waye mai. Wata matar ma ita ce take ɗaukar shugabancin gidan, dan ita take zama jarumar, shi kuma ya zama shine mai raunin. Me ya zama mai rauni? Saboda ba shi da haƙurin, baya ɗauka, shi take zama kamar ya koma a hannunta, tunda ita take haƙura. Wannan haƙurin da sauransu shine zai ta ci mata zuciyar, yana abubuwa da sauransu. To sannan kuma sai abin da nake gani yake haifar da wannan matsaloli idan aka yi auren, rashin fahimtar juna, saboda kowanne kai ka zo daga wani gida daban, inda ka taho daga gidanka daban, ita kuma inda aka auro ta daga ɓangaren da ta zo daban. Kun zo ku kuma za ku gina naku gidan, za ku tashi naku family din, nuclear family, za ku tashi naku gidan da taku rayuwar, watakil kuma da 'ya'yanku su taso ƙarƙashin ku. To kafin a fahimci juna, misali in an tashi a gidanku ku kaza ake, ni kuma ban saba ganin kaza ba, watakil kowa da yanda ake tafiya da tashi rayuwa a gidan. Anan ma ana yawan samun matsala da samun saɓani da rashin fahimta tsakanin ma'aurata. Ana yawan samun mistake, wani ko daga ɓangaren abinci ko girki, ko mace ta zo ta ce ba ta cin kaza, ko namiji ya ce baya cin kaza. Yawanci su matan ba za su fahimta ba. Miji abin da yake so a yi masa, ni shi baya cin kaza ba shi, ni kuma ina cin kaza dafa, sai a zauna lafiya. Inda zai kawo cefane shi kenan, ba naka ba ne kai ka kawo. Ko menene sai a yi, ko menene idan ya kawo shi kenan sai ki. Amma a ce wai ba ku fahimci juna ba, kuna ta zaune, rigimar yau daban, rigimar gobe daban, kun ga ai da matsala. A ce daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, to wannan ma babban matsala ce kuma babban tarnaki ne a cikin zamantakewar aure. Misali rashin haƙuri da rashin yi wa juna uzuri. Shi kuma namijin kawai, to kuma babban abin da yake kawo rashin fahimta da wulaƙanci, kuma wani wulaƙanci da yawanci auren yanzu ma da rashin albarka a cikinsa, ina ganin ba soyayya Allah da Annabi bace ta sa ake auren, kawai sha'awa ce zunzurutunta. Auren kawai na sha'awa ake yi. Dama ya ganta yana son ta kawai don wata biyan buƙatar kansa ce, ba don Allah ba, kuma ba a yi auren don Allah ba. Wataƙil kuma yayin neman auren ba a bi hanyoyin da Allah da Annabi ya ce suka ce abu ba, ko in ce ya ce abu, kawai an gina auren a bisa wata hanya ce mara kyau, ko kuma dama ba da zuciya ɗaya aka yi auren ba, kuma an riga an yi auren, abin da ake nema an samu, dama amfanin ta kenan shi kenan. Kun ga ba adalci a nan, ba a yi wannan mata adalci ba, tunda ita a zuciyarta wataƙil ta yi auren ta don Allah. Saboda haka shi kenan shi buƙatarsa ta biya, gashi ma an yi aure har an samu ciki, to kun ga komai zai iya faruwa. Saboda haka shi ma kun ga wannan wani abu ne. To yanzu bari in ɗan miƙa kuna ga bakin Hajiya Badi'a yana motsi, Bari in ɗan miƙa ko gurin Hajiya Badi'a ko za ta ɗan ɗora wani abu kafin mu ci gaba. Hajiya Badi'a.
Salamu alaikum. Kuma momi, ina tunani akwai matsaloli da ake samu kama a wajen neman auren na samartaka. Yawanci mukan ɓoye mugayen halayenmu da muke da shi. Shi namiji in yana da wani hali mara kyau zai yi ƙoƙari ya ta ɓoye shi tunda nema yake sannan. Ita ma mace kullum za ta yi ta ƙoƙari, me zan maka in burge ka.
Haka ne.
Ba za a iya, saboda wannan soyayya ta rufe idon juna, ba za a iya ƙoƙari a zauna a fuskanci juna a wannan lokacin ma. Me kake so na dangane da zaman aure, tunda dai shi aure an ce za a tafi ne a yi zama na gaskiya wanda za a fitar da zancen soyayya za ta ƙare. To ita ba za ta tsaya ta fuskance shi ma ta gane me yake so wanda in an je za a ɗora a yi zaman auren nan na gaskiya ba. A kullum ƙoƙari take yi ai ta nuna mai ita gwana ce, ta wuce duk wani tunanin shi.
Gaskiya haka ne. Kin ga ƙarya kenan. An shigo da ƙarya, ba maganar gaskiya.
Ƙarya kenan, yauwa, yauwa.
Haka ne.
Daga an zo an yi auren kuma sai ki zo ki gani gaskiya sai ta fito.
Haka ne.
To wannan ma ni ina tunanin yana taka babban rawa wajen lalacewa aure a wannan lokaci namu.
Gaskiya. Gaskiya wannan ma abubuwa ne sosai masu amfani da kika faɗa. Taka rawa wajen neman auren kamar a shigo da ƙarya a cikinta.
Yauwa, yauwa, in aka zo ba dai an ce wanda kake so kakai mai abin da zai burge shi ba, amma a tsaya a yi ƙoƙarin ma a gane me kake so, me nake so, kuma tun farko a ɗora auren ma akan magana ta gaskiya.
Haka ne.
Sai ki ga Allah ya dafa ya sanya albarka a cikin abu.
Haka ne. Haka ne. Sai Allah ya sa mana albarka kuma sai ki ga an yi abun na gargari kuma an zauna kuma an ji daɗinsa.
Yauwa, yauwa, tunda zama ne ake fata in Allah ya yarda sai dai mutuwa ta raba ka da mutum.
Gaskiya sosai kuwa.
Amma abun baƙin ciki yanzu rayuwa auren Bahaushe ta lalace.
Sosai.
Ta lalace, su 'yan matan tsoro suke ji ma. Saboda wannan ta tafi ta ji ƙawarta sun gama shan budurin biki kwanan nan, an yi 'yan watanni da ka je sai ka tadda ita. Da ƙawar ta je gidanta ziyara babu abin da za ta gaya mata, zancen soyayya babu. Sai ta gaya mata ai ita da shi sosai sosai.
To, su kuma mazan fa rashin adalcinsu akwai fa maza wanda su kawai in sun tashi su wa'annan ba wai duk abin da aka yi musu su kawai 'yan sun riga sun samu ne, an ci moriyar ganga ne.
To ai dama kamar yadda kika faɗa ne, aure ne na sha'awa. Duk inda aka ce kuma sha'awa ce ba don Allah aka yi ba, akwai matsala a ciki babba.
Eh. To.
Tunda dama ba Allah aka duba mutum zai iya ce ai dan ibada zai yi abun ba, wani abu yake so daga gurin ta dama. To daga ta zo ya samu wannan abun, to harin wata yake yi a waje. Zai ga ai ita wannan shikenan ta tashi daga aiki daga wajen shi.
To haka ne. Haka ne. To mun gode Hajiya Badi'a. To kafin mu ɗora bari in ɗan ba mata 'yar tsaraba kaɗan da na zo mana da ita. Ganin cewa lokacin sanyi ne muna buƙatar gyaran fata da gyaran jiki da sauransu. Saboda kowa fata na lalacewa, jiki na abubuwa. Shi yasa koyaushe in dai muka zo wannan shirin za mu ringa ɗan abubuwan gyaran jiki muna amfani da shi. Bari mu fara. Ki sami tsohuwar tsamiya da alimin. Tsamiyar taki da ɗan dama ki samu kamar kofi ɗaya. Sannan alimin ɗin naki ki samu kamar gwangwanin tumatir haka da sassaƙen mangwaro. Ki sa ruwa mai ɗan yawa ya yi ta dahuwa. Idan ya dahu ya dahu ya dahu sai ya samu ɗan lokaci ya dagargaje ya dahu sosai sai ki sauke. Sannan sai ki tace. Idan kika tace sai ki mayar kan wuta. Sannan sai ki ɗauki garin lalle da kurkun ki kaɗa su a kai kamar yadda za ki kaɗa kuka. Idan kika kaɗa kamar yadda za ki kaɗa kuka, sannan sai ki kawo zuma ita ma kofi ɗaya ki zuba a ciki. Bayan 'yan mintuna sai ki sauke bayan sun dahu da wannan zumar. Sai ki juye a cikin mazubi mai kyau. Duk lokacin da za ki shiga wanka sai ki zuba iya daidai yadda zai ishe ki. Ki kaɗa ƙwanduwar ƙwai a ciki iya wanda za ki amfani da shi ɗin sai ki zuba. Sannan sai ki ɗauki ƙwai. In kika ɗauki ƙwan sai ki ɗabi yauƙin, ba ƙwanduwar ba, wannan mai yalala ɗin za ki ɗauka ba yalan ba.
Farin kenan.
Farin, eh, ƙwai a ciki. Sai ki shafe jikinki zuwa wasu 'yan mintuna kaɗan ki yi wanka. In kika shafe jikinki idan jikin naki ya bushe za ki ji dukin wani yayyamushe kin yi wani abu. Sai bikinki ya bushe ramamau sai ki sa hannu ki ta mutsike jikinki, ki ta goge jikinki, ki ta goge jikinki. Idan kika ta goge jikinki za ki ga da dattin da ya makale da wani yamushewa da wani midiya wannan Daga nan kuma sai ki wanka. Sai ki je sai ki wanka. Idan kika yi wanka, ki samu sabulun ki mai kyau mai ƙanshi, sai ki wanka. Inda hali ma kin tanadi turaren wutarki mai kyau, ko halut ko gab-gab, ko dai haɗaɗɗen turaren wuta na jiki, wanda kina fitowa saboda wannan haɗe-haɗe an haɗa da su abun kwai, ga ƙanshin lalle. Idan ba kya buƙata, kina zuwa kuma ki je ki rufe ki turare jikinki da shi. Ku kiyaye, mace fa sai da gyara. Babban abin da ya sa lokacin mata suke ɗan kawo, mazan suke mana ɗan kallon raini raini, rashin gyaran jikin. Jiki ya kan sansan ya menene, sai ki ji ana sanyi sanyi, fata na tsagewa, na lalacewa. To duk da irin wayannan abun. Sai kuma na biyu, shi kuma zaki iya samun garin lalle da kwai da madara, zaki haɗa su ki kwaɓa sosai, sai ki ɗan bashi minti 5. Daga nan sai ki dinga zubawa kina murza jikinki da shi. Idan kika kwaɓa sai ki ringa yi kamar irin ana miki dalka ɗin nan, kina murzawa kina murzawa, shi ma zai fita da duk dattin jikinki da wata makalalliyar dauɗa har bayan kunnenki, duk inda kika sani ko ina ki yi ki dirje jikinki. Sannan shi ma idan kin gama ya fita, amma shi ba shafa yake ki bar shi ya daɗe ba. A lokacin da kike sha kike ɗebo shi kina mutsikawa kina mutsike jikinki, a lokacin zai ringa zuba yana ficewa yana fita yana fita. To da haka idan kika yi zaki gani, kika je kika yi wanka, zaki ga kin yi fes kin yi wasai. Wata kilma idan mai gida ya shigo ya ce ke ce kuwa, in ya ga kina haskawa kina walwalawa. Sannan zaki iya yin sarace da lalle, yana matuƙar gyara jiki, musamman idan kika yi wannan ɗinsa, kika haɗa shi da wannan, kika sa a fatar jikin naki, kika kwaɓa shi sosai da ruwa. Zaki iya samun bokiti mai zurfi ki jiƙa lallen a ciki da turaren, ki haɗa shi da ruwan turare. Duk sanda kika shiga wanka sai ki tafasa ruwan da zafinsa, sai ki je sai ki kifa jikinki. Wannan ƙanshin turaren yana na saki, kuma sannan da wannan abin lallen za ki iya ɗiban ruwan lallen shi ma ki wanke jikinki da shi. Yana gyaran jiki sosai. Za ki ga fatar ki tana, in dai kina yin shi a lokaci ko da sau biyu a sati ne, yana da kyau. Sannan za ki iya haɗa lalle da garin madara da kurkum ki shafa jikinki bayan kin kwaɓa da fuskarki da shi kafin ki yi wanka. Za ki sha mamaki kyan da jikinki zai yi. Yawwa, yana da kyau sosai shi ma wannan haɗin. Sannan za ki samu man zaitun cokali 3, gishiri cokali 2, madara cokali 1. Sai ki haɗa su guri guda ki dirje fatarki da shi. Za ki ji yadda fatarki za ta yi santsi da taushi da ƙyalli da kyau. Sannan za ki samu Nescafe cokali 1, zuma cokali 4, garin masara ko na alkama ko na saman bita cokali 5, garin lalle cokali 2, man kwakwa cokali 3, man zaitun cokali 3, zuma cokali 4, sai yauƙin kwai ba yalo ba, wannan yauƙin shi kuma cokali 2, lemon tsami ɓarin guda ɗaya zaki sa. Ana saka lemon tsami ne domin wannan ƙarnin su kwan ya ɗauke. Ki haɗa guri guda ki kwaɓa da ruwan, amma haɗin yayi kauri, ki shafe ko ina na jikinki da shi har fuskarki, ki bar shi yayi kamar awa 2. Idan ya bushe sosai sai ki murje jikin naki da ƙarfi, ko ki sa a murje miki, a yi ta murjewa. Wannan haɗin har amare ana yi wa, yana da kyau. Don da ka ringa zuwa irin gurin gyaran jikin nan na amare, gurin masu gyaran jiki, duk da irin wayannan abubuwan ne ake haɗawa. Zaka je a ringa yi maka shi. Ki murje jikinki da kyau har zaki jikinki ya fara haske da haskawa da santsi, kuma duk wani ɓoyayyen danti da ke makale a jikinki zai fice. Daga nan sai ki je ki yi wanka, kina fitowa za ki dinga haskawa kina walwala. Daman kafin ki shiga wankan kin tanadi garwashinki, sai ki zuba turaren wuta haɗin ke kaɗai gayya, ki turare ko ina na jikinki, ki tabbatar ya ratsa ki sosai. Ki tabbatar ya ratsa ki sosai. Kina fitowa. Daga nan ki miƙe ki kalli madubi. Ohoho. Ke kanki za ki ga yadda kike walwali kike walwalawa. Abun sai wanda ya gani, balanta kuma mai gida ya zo. Ai uwar gida na jin wata matsalar idan dai ogan ma fushi yake a ranar sai ya daina. Sai ya ajiye fushin nan a gefe. Inda su maza suna da wani irin son kai, su za su so a gyara musu a tarairaye su a yi abu, amma kuma su ba ruwansu da kai da matsala ka. Sai kiga namiji yana son ya ga amma kwalliya, amma komai ya ji daɗi, amma kuma bai sanya siyo kayan kwalliya ya kawo ba da sauranki. Kina fitowa zai kalle ki ya san kin yi kyau, ya tabbatar cewa lallai gyara ya bi jiki. Yauwa, sannan sai sabulu, ko da ke dai mu bar shi haka. Ina ganin na ga kan lokacin namu ya ƙure, ba mu karanta saƙonni ba, ba mu ɗauki Waya ba. Ya kamata a ce mun bari mu bar shi wani satin Allah ya kai mu sai mu dora da sabulai zan faɗa haɗin sabulai. Amma bari mu bar shi haka mu ɗan duba saƙonni kuma.
Iyaro mama, emmemere mema, shemma, sheshe yayya. Salo, salo, salo. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Zaman gidan haya ɗaci, komai kake cikin kunci, cikin dare ko ba barci. Allah ka baiwa kowa na shi kai gidan haya fa ba daɗi ba. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Asma'u wake na, abin da ke cikin raina, yau zan faɗa da bakina, abin da ke ta damun al'umma zan faɗo shi ba wai ba. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Ga wata can tana kaifi, ba kishiya ba sai zafi, mugun halin ta yayi ƙarfi, komai so take a ce tafi, kai zaman gidan haya bai ba. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Eh, waiwaya baya, ‘yan mata waiwaya baya, abin da dai yake damun jama'a ne shi nake wa waƙe na. Wata uwar miji ita ma ta ɗau halin ta mummuna, ta takura abin surukar ta mugun halin ta yayi tsauri. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mu dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Salo, ‘yan mata salo, salo, ‘yan mata salo. Tsarin ta daban yake, ita ma tsarin ta daban yake, zaman aure akwai daɗi. Allah ka ban miji ni ma, in je gidan in sha lada, yabon kuɗi in je in yo, cefa ne mu sha lagwada. Ladi ta faɗa ita ma Allah ka ba mu nairori. Salo, ‘yan mata salo, salo, ‘yan mata salo. Wai, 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 ku gyara jakar ku ƙwarai. Dan na hange ta gata can ta zo, wace ce? Mai satar gidan biki ta zo, kar a yi muku baran mai. Gaskiya bari gyara jakata a kan me? Salo, ‘yan mata salo, salo, ‘yan mata salo. O'o masu tsegumi sun zo, masu kamfanin gulma, ga gidan biki abin nema. Nan suke zuwa su yi gulma, Allah ka shirya ‘yan gulma. Ga mai dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mai dandalin mata, mata mu tashi ran aure. Mai waƙa ce ta yaryar mai waƙar dolin dolin. A a dolin, dolin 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 mai waƙar laluwa ya taso. Asma'u ƴar Sadiq ce. Na gode da hankali na. Sai Rama'a. Ga mai dandalin mata, mata mu tashi rangada. Ga mai dandalin mata, mata mu tashi ran aure.
Fara?
Barkanmu da dawowa.
Yawa, to barkanmu da dawowa. To za a same mu in an fara ɗaukan waya, za a same mu a 707 404 04 032, 707.
404 04032, ko kuma 707 404 04078, 707 404 04078. Amma kafin sannan za a fara ɗan karanto saƙonin da suka shigo. Idan aka karanto saƙonin da suka shigo muka ɗan ba da amsa, sai kuma mu tafi amsa lambobin waya. Amsa waya.
Wannan ya ce, salam, ine muku fatan alkhairi, sunana Muhammad.
To muna amsawa, mun gode.
Wannan ya ce, salam Aminci Rediyo, muna jin daɗin fara wannan shiri na da mata, Allah ya taimake ku, daga Musa Opera 93 tudun kasuwar Bunkure.
To Malam Musa, mun gode ƙwarai, Aminci tana godiya.
Wannan ya ce, salam, ine muku fatan alkhairi, ku tashi lafiya, sako daga Adam D Fulani ɗan tsawa.
To Malam, mun gode, amma ban ji mata suna ta turo sako ba. Ni fa wannan shiri dama sunansa Sirrin Mata. A'a, kuma na ji maza ne suke ta turo sako, matan kuna ina ne? Ai ni mata nake nema su zo su ta turo sako.
Wannan ta ce, salam, gaskiya na fara jin daɗin wannan shiri, wai me ke sa 'yan mata yanzu suke son ɗorawa samari shidima ne? Daga Munat Faki.
To Munat Faki mace ne ko namiji?
To gashi nan.
Tasa ta ɗora masa hidima kenan. In dai so kake da aure sai ka daure kai gwargwadon abin da ya faru, Malam Munat. Ko kuma 'yan mata ya kamata ku ringa haƙuri, wasu ma kuma kawai sai su ci rabon su ce wai sun ci a wannan. Kuma ka ringa cewa ma mijin da ba lalle ne shi zaka aura ba, wataƙila kawai yi suke dan su yi kuma su zo ba su auri mutum ba. Ringa ya kamata dai a ringa sara ana duban bakin gatari. Yawa kada ranka da hande, ko kuma yawancin ku wasu ma gwada ku suke, saboda an ce gashi gashi sai ku ga namiji ya sanfi.
Wannan ta ce, salam, ina muku fatan alkhairi, daga Zainab Adam Idris Hotoro 'yan Dodo.
To muna amsawa.
Wannan ta ce, salam, Gaskiya laifin maza ne, daga Zara Nasarawa GRA.
Malama Zainab. To Zara, haka ne, da laifin mazan ya fi yawa, amma kuma matan, ko in ce mu ma matan gaba ɗaya mu muna da laifi, amma fa maza gaskiya suna ga samu.
To wannan kuma gashi da matsala a saƙon nata. Wannan ta ce, salam, gaskiya na fara jin daɗin wannan shiri, wai me ke sa 'yan matan yanzu suke son oke? Wannan kamar na wancan ne, ya kuma maimaita kwashen ɗin ne. Wannan ya ce, salam, muna jin daɗin wannan shiri, daga Ɗanlami Yunusa Shuwaki, Kunci Local Government.
To mun gode Malam Ɗanlami.
Wannan ya ce, salam, gaskiya maza suna yi wa mata wulaƙanci musamman in sun samu ciki, saƙo daga Shamsiya Isa PRP.
Gaskiya ne Shamsiya, wannan haka yake. Maza da fatan za ku gyara.
Wannan ya ce, salam, a nan tun farko ba a ɗora neman auren akan gaskiya, daga Muhammad Ɗanbatta.
Ba bi shi ta kan turbar da Allah da Annabi suka ce a yi ba, haka ne.
Salam, ni matata mun yi auren soyayya, ba ta yi min komai sai tsiwa, yanzu haƙuri nake yi, daga Hashim Ɗan Dago.
To Malam Hashim, ka ƙara haƙuri, amma an bibiya da wani abu a ƙasa. Ku zauna ku tantance, akwai matsala gaskiya Malam Hashim. Daga kai ɗin ko ita, akwai dai wani abu da ke faruwa a tsakaninku tabbas. Yawwa.
Wannan kuma ya ce, salam malama, da yawa auren sha'awa ake yi da ƙarya, kuma yaran yanzu ba su iya kisisina ba.
Haka ne.
Sai har abin da aka yi wa wacce Kabir Yaro.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wannan kuma ya ce, rashin isa auren shine sallah dama, yaro ya ga yana da 'yan kuɗi sai ya ce aure, su kuma iyayen mata
Ƙarasa.
Su kuma iyayen mata talauci baya bari a yi bincike, don haka ku yi kira ga iyaye su san mace tana da daraja, komai talaucin ka in ka gyara yanka sai sarki ya aure ta. Sako daga Kamal Fage.
Ka ji wanda ya san gaskiya, gashi dai yana namiji. Haka ne, ya isa, gaskiya ne Kamal. Ka burge ni, ka san darajar abin kuma ka burge ni. Ai dama ita gaskiya ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai ɓata, ko a kanka ne gaskiya in ta zo ka faɗe ta. Haka ne. To bari mu kuma faɗar, ku yi haƙuri wanda ba ku ji saƙonninku ba saboda yanayin lokaci. In Allah ya yarda sai dai a gaba za mu iya kawo su. Bari mu kuma faɗar lambobin waya sai kuma mu ɗaga saboda lokaci yana ta gabato mu. 070 40404032, 07040404032, sai 07040404078, 07040404078.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuna magana da Jiti Lawan.
To Malam Jiti Lawan, barka dai.
Mun jibar gidan gabas.
Ok, yanzu daga Minjibir kake jin mu kenan.
Eh.
To barka dai, sannan ka.
Ni fatan alkhairi nake mu.
To mun ansa, mun gode.
Hello?
Yawwa, mun gode Malam Jiti.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa.
Awon lafiya.
Lafiya lau.
Allah fatan alkhairi daga Shitu Lawan gidan gabas Minjibir.
To mun gode Malam Shitu.
Kuma muna jin daɗin shirin nan.
To mun gode ƙwarai.
Allah ɗaukar gidan rediyon nan.
Amin, amin, mun gode.
Allah ya taimaka.
Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An wuni rasa?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuna magana da Hafizu da Kabici.
Hafizu daga?
Hafizu da Kabici.
To Malam Hafizu, sannunka.
Na kira muku fatan alkhairi ne kawai.
To mun amsa, mun gode.
Allah ya taimaka. Sai an jima.
Yawwa. Yawwa. Hello? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, salamu alaikum. Lafiya lau, amma ka ɗaga muryarka.
Kina magana da Hashim daga Fanshekara.
To Malam Hashimu daga Fanshekara.
Wato ni tambaya ta anan shine, za ki ga wasu 'yan matan da farko sai a nuna ana son ka. Sai kuma tafiya ta yi tafiya sai ki gani akan cewa kawai abin da yake hannunka ake nema, da zarar an samu wanda ya riƙe ka abu a hannun shi ne sai a koma wuri.
Eh, gaskiya haka ne. To kaga irin wayannan ai kuma watakila daga baya su zo su yi da na sani, sai sun je kuma alhakinka sai ya kama su. Sai su
Wannan abun ya faru da ni gaskiya.
Ya faru da kai, to ba wani abu, Allah ya baka mafi alheri. Ita kuma na san za ta yi da na sani.
Daga ta da na sani ne daga baya.
To ka gani? Ba ai shi ne dama haka abin yake ai. Yawwa, to sai an jima, mun gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina magana da Zaharaddini daga Gayawa.
To Malam Zaharaddini, sannan ka ɗaga murya amma.
Ni jan hankali na akan iyaye ne su dinga kula da 'ya'yansu saboda
Ka ɗaga murya.
Ina kira ne daga nan Gayawa.
To, daga Gayawa?
Gayawa.
Eh.
Shine ni jan hankali na akan iyayen yara su dinga kula da samari, su ne suke bata musu tarbiyyar 'ya'ya.
Gaskiya wannan haka yake, gaskiya ne.
Allah ina muku fatan alkhairi.
Gaskiya to iyaye kun ji, dama zance in dai zance ne ai ya kamata a ce duk saurayin da zai zo zance a ce ya zo da magariba. Ai ya zo da yamma. Yawwa, yamma idan ta yi ka zo kai zance rabin awa, awa ɗaya. Yawwa, to mun gode. Yawwa.
To. Yawa. To jama'a, ga lambobi dai suna ta shigowa ana ta kira, amma kuma kasancewa da yanayin lokaci, lokaci ya riga ya yi. Don haka sai dai mu ce ku tara da mu wani satin idan Allah ya kai mu. A madadin gidan rediyo Aminci, ni Umma Suleiman Sha'abi yan awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.